Abban Sojoji, littafi na 165. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 165. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda zuba ma Amrish idanuwa ta tana kallon ta kafin nan ta kanga waya a kunnenta. Har yanzu bata farka daga bacci ba. Ni na bata maganin bacci, wallahi ta cika sa ido ga bin ƙoƙofin tsiya, har sa'in sama take yi da ni, shi yasa ma nake bata maganin bacci. Dakatawa ta ɗanyi da yin magana tana sauraron wanda suke yin waya ɗin da shi. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wuraren ne muka dakata. Sunana Sadiq Namiji One, ita wacce ta rubuta labarin sunanta Hafsat Bature. Ku kuma sunan da kinku yana da yawa masu bi domin baran iya ganewa ba sunan ku ko kuma mutantani yawware duk kuma na saka yaku a cikin labarin. A littafin da ya gabata kun dai ji inda muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura a ci gaba. Ai ni na ƙwace wayar hannunta, shi yasa ma ko ka kira ma ba za ka same ta ba, idan ba haka ba za ta iya zame mun matsala. Kashe kunne Amrish ta yi tana sauraron ta, a ranta ta ce, asirinki ya toni momi, yau na ji da kunne na, wato ke kika bani maganin bacci in sha ko wata take faɗa min cewa ina bacci. Ta ƙarasa zancen zucin tare da jan dogon numfashi irin na wanda ma ya nisa a baccin nan, irin alama ya tabbatar da cewa wai tana bacci. Ok, ba zan bar ta da yunwa ba, yanzu ma zan tashi ta ci abinci, ai ba zan ƙara wasa da lafiyarta ba, duk da bata da hankali. Sallama suka yi da mutumin da take yin wayar da shi, zama ta yi daga gefen gado a tsanake ta soma kiran sunanta. Amrish, Amrish, kusan sau 5 tana ambaton sunanta har da ma ɗan bubbuga ƙafarta. A hankali Amrish ta ɗan buɗe idanuwanta, muryarta a kasalance ta furta, Momi, lafiya kike kwala mun kira? Tun ɗazun kike bacci, ko sallah ma baki tashi yin yi ba halan. Ga la'asar ma na ƙoƙarin yi, ki tashi ga abincin ki can a dining ki je ki ci. Miƙewa ta yi daga zaune tana yin hamma kafin nan ta wuce cikin toilet. Ko da za ta rufo ƙofar sai da ma ta ƙara leƙen mominta kafin nan ta datse ƙofar. Ɓangaren Amani kuwa zaune suke a cikin falon gida, Hayam da Abara na zaune ne a saman three-seater, yayin da Amani ke zaune a saman two-seater. Hayam ce ta soma magana, Anti Amani, mun yanke shawaran za mu koma gida gobe. Bai kamata mu ci gaba da zama a nan ba, muna ɗaura muku ɗawainiya. Kin yi mana abin da ba za mu taɓa mantawa ba. Ta karasa magana yayin da idanuwanta ke cike tab da ƙwalla. A jiyan zuciya Amanin ta sauke tare da cewa shikenan, gaskiya ya kamata ku koma kan ko don ma saboda Momi da Abara ta baro ma kwance tana jinya. Ba mu san a wani hali take ciki ba a yanzu. Anti Laila fa? Abara ce ta yi tambayar. Hayam ta ce ina ruwanmu da ita, tana raye ko ta mutu matsalar ta ce, ba ta da amfani a cikin rayuwarmu. Kada ki ce haka Hayam. Ita fa 'yar uwarku ce, duk da bata kyauta muku ba, amma bai kamata ku yi watsi da ita ba. Yanzu dai ba mu san ma a wani hali take ciki ba, amma mu jira mu gani. In dai Laila ce na san za ta dawo ne. Sannan ina ƙara gargaɗin ku akan irin rayuwa da kuka ɗaura wa kanku, musamman ma ke Abara. Kin ga dai irin abun da ya faru da Hayam, ke ma kuma in baki kiyaye ba za ki jefa rayuwarki a cikin hatsari. Mazan da kuke mu'amala da su, ɗaya daga cikinsu ba zai iya auren ki ba ne? Idan ma ya aure ki to ba zai idan ma in taƙaita miki, mazajen da kike mu'amala da su, ko in ce kuke mu'amala da su, ba lallai su iya auren ku ba, kuma ko da ma a ce an samu wani daga cikin su ya aure ku, to tabbas ba zai iya ganin darajar ku ba. Sannan kullum za ku kasance cikin zargin juna. So wannan rayuwar ba mai bullewa ba ce, kuma ku miƙa dukkanin al'amuran ku wurin Allah. Duk abin da yake rabonka ne kana zaune zai same ka. In ko ka ga ba ku samu abin da kuke so ba, to Allah bai kaddaro rabon ku ba ne. So sai Amanin ta shiga yi musu nasiha, a jikinsu duk ya biya yi sanyi har da ma kuka. Suna cikin tattaunawan nan Amal ta faɗo cikin falo hannunta riƙe da wayar Amani. Ƙarasawa ta yi wurin da Amanin take a zaune ta miƙa mata waya. Ya Abbas ne ya kira. Hararta Amani ta yi, dama waya tana a hannunki? Sunnan da kai ƙasa ta yi tana dariya. Tare da Amal za mu tafi gobe, a cewar Abara. Ta yi magana tana kallon Amal ɗin. Wani irin kallo Amal ta yi mata har da ma cizon leɓɓa. Dariya Amani ta yi tare da cewa ba za ki bi su ba? Kin ga yanzu kuma ya daidaita, ki amince kawai dai ki koma cikin 'yan uwanki da zama. A shagobe Amal ta bubbuga kafarta tare da riƙe ƙugunta. Ni fa wallahi ba zan bi su ba. Idan kin gaji da zamana ne a gidanki, nan ba da jimawa ba, iya ja zai ɗauke ni mutum. Gaba ɗaya suka zuba mata idanuwa suna kallon ta cike da mamaki a fuskokinsu. Banda Amani, dama ita ta san tsakaninta da Zahan.
Murmushi Amani ta sake tare da cewa, "Ni ma wasa nake miki, ai Amal ta gama zaman Maiduguri in dai ba dai zuwa kai ziyara ba. Daga Abuja sai ƙasar waje kuma ba haka ba?" Cike da zolaya ta yi mata maganar. Murmushi Amal ta sake tare da juyawa da gudu ta bar falo tana dariya. Tashin sense. Jikin su Abra ba ƙaramin sanyi yayi ba, duk irin buri da suke da shi na zama surukan Alexandra ya tashi a banza. Sai gashi yarinyar da suka raina suke wulakantawa ita ke da rabon auren jinin Alexandra. Abun ba ƙaramin taɓa musu zuciya yayi ba. Sun yi dana sanin rayuwarsu, zuba musu idanuwa Amani tana kallon su ganin yadda kowa ta sha jinin jikinta. Bangaren General Ishak kuwa, fitowar shi kenan daga cikin toilet, jikin shi sanye da jallabiya. Tun yana a cikin toilet yayi ji ringing wayar shi. Karasawa yayi tare da kai hannuwa ya ɗauki waya, new number ce ake kiran shi da ita. Bin kiran yayi, kira na shiga aka ɗaga wayar. "Assalamu alaikum." Muryar wani inyamurin mutum ce. "Wa alaikum salam. Ko zan iya sanin da wa nake magana?" On the other hand, mutumin ya ce, "Yallaɓai, dama wani bawan Allah ne ke son magana da kai. Shi ne ya ce in taimaka in kira mishi layinka." "To, ba shi wayar." Tsayawa yana jiran jin muryar mutumin da aka ce yana son ya yi magana da shi. Abun mamaki sai ya ji kukan Laila a cikin waya. Ya cika kunnen shi cikin shashshekar kukanta wanda ya galabaita ya jikkata sosai ta soma magana. "Abban Hafsat, ni ce Laila, don Allah a kawo min ɗauki, ina cikin mawuyacin hali." Murmushi Ishak ya ɗan yi tare da cewa, "Ban gane wa ke magana ba, ko dai wrong number ne aka kira?" Jin haka yasa ta ƙara sautin kukan nata, "Ishak, kada ka yi mun haka, wallahi ina cikin masifa, gani nan a Enugu yashi a gadon a gindin gefen bishiya, sai an bani sadaka sannan nake samun abun da nake sawa a cikina. Wallahi Ishak, na tuba na bi Allah, a kawo mun agaji, kafata ta lalace ta rube." Tana magana tana kuka. Handsfree ya sanya don ya ji daɗin saurarenta. Sai da ta kai ƙarshen magana ta sannan ya ce, "The number you are trying to call is switch off. Please try again later." Yana kai ƙarshen magana ya yi rejecting kiran yana dariya. Ko kaɗan bai ji tausayin kukanta ba, don ma ta fita a ran shi kwata-kwata, kuma ya riga yi dama ya san wasu al'amura nata. Ya yi mamakin jin wai tana nan a Enugu, ko uban menene kai ta Enugu oho. Taɓe labban shi yayi tare da faɗin, "I don't care, Allah da ya raka taki gona kawai zan ce. Na samu ma na rabu da Jangongon, domin yanzu kam babu ni babu Jangongon. In ba haka ba jidan Allah wai tana Enugu. Uban me yayi to ta je ɗauka Enugu ɗin?" Ƙarar shigowar message ya ji, da sauri ya duba screen ɗin wayar ya soma karanta saƙon kamar haka. "Ishak, ka taimaka ka ceci rayuwata. Wallahi ina cikin masifa. Na ga tashin hankali da ban taɓa gani a rayuwata ba Ishak. Wayar ma aranta ne a hannun wani inyamuri. Ka yi taimakon musulunci don Allah Ishak. Kar ka duba halina don Allah, don darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za ka yi mu. A taimaka a ɗauko ni daga Enugu ko da Maiduguri ne, don Allah a maida ni mutu a can." Guntun tsaki Ishak ɗin ya ja tare da yin deleting ɗin saƙon. A ƙarshe ma blacklist ya tura namban yadda ko an kira ma ba za a same shi ba. Murmushi ya saki lokaci ɗaya da ya tuna Hajjaju, macen da yake burin aure. Duk da ta ƙi amince mishi, amma kullum sai ta kira shi ta tambayi lafiyar shi. Wannan ya tabbatar mishi da cewa tana son shi tunda dai ta damu da shi. Sannu dai a hankali zai samu ya yi wuf da ita ya kawo ta cikin gidan shi, domin Hajjaju akwai kayan a. Yinin ranar sai da ciwon kai ta yi shi saboda tsabar tunane-tunane da take yi, ta kasa tsaye ta kasa zaune, har magani ta sha amma kan ya ƙi lafawa, kamar ma ana kunna wuta a cikin ƙoƙon kan nata. Abin da ya ɗaure mata kai yadda Azumi ta share zancen ba ta labarin, har ma lokaci suka samu amma bata tada zancen ba, kuma ko ta yi yunƙurin za ta tuna mata sai ta yi saurin canza zancen. Haka ne ya sa Serish ɗin ta fara accusing ɗinta. Ta sanya mata sosai, duk wani motsinta ta sanya idanuwa a kai. Wuraren ƙarfe 9:30 na dare, gidan ya yi tsit, da alama wasu daga cikinsu sun yi bacci ma. Ummansu kaɗai ta rage a ɗakin zaune saman sallaya tana tasbihi. Yayin da su Serish ke kwance saman gado, Usana da Jahad sun yi bacci banda Serish wadda idanuwanta biyu ta kasa runtsawa. Jira take ummansu ta kammala idar da sallah ta dawo saman gado, ita kuma ta koma ɗakin Azumi. Tana cikin jan casbahan nan wani abu ya faɗo mata a ranta, abin da ta jima tana ƙoƙarin tunawa. A hanzarce ta miƙe, jiki na rawa ta tunkari gefen da Siri take kwance saman gado, hannu ta saka tana ɗan bubbuga ƙafarta. "Rishi, Rishi, ko kin yi bacci ne?" Ya tsini fuskarta ta ɗanyi, da ƙyar ta iya buɗe idanuwanta. "Tambayar da kike mun game da wannan antin taku Azumi, na tuna inda na santa." Tun kan ta kai ƙarshen magana jiki na rawa sai ta tashi daga zaune tana kallonta. "Umma, a ina kika santa?"
Zan faɗa miki Sirish, amma fa kar ki kuskura ki sanar da ita cewa na santa. Tun da dai ban san da wata manufa ne take zaune a cikin gidan nan ba. Ba zan faɗa mata ba, Umma. Jinjina kai Abu ta ɗanyi, wannan mata da kike gani, lokacin da na haife ku babu wanda ya zo yi min wankan jego, sai daga baya ya Sayyadi ya zo da ita a matsayin ‘yar uwar shi da za ta yi min wankan jego. Jin wannan magana ya sa hankalin Sirish ɗin ya mugun tashi, saboda tsabar kiɗima gaba ɗaya idanuwanta suka firfito waje. Hannu ta saka ta daki ƙirjinta. ‘Yar uwar ya Sayyadi? Ta ambaci hakan a tsorace. Abu ta lura da yanayin Sirish ta shiga. A yanayin da ta shiga ta fahimta, bata dakata da yin magana ba, ta ci gaba da cewa, wallahi Sirish, wataran matar can da kike gani ba ƙaramar shu'uma ba ce, abun tsoro ce ita. Dalilin da yasa na ce miki haka, lokacin da Sayyadi ya zo mun da ita don ta yi min wankan jego, kamar kurma haka ta koma. Duk in na so na bugi cikinta don ta sanar da ni wani abu game da danginsu, sai ta ƙi tanka mun. Na san dai ta bani kyakkyawar kulawa a lokacin ma, amma gaskiya ba abun yarda ba ce ita, saboda na yi mamaki da na ganta a cikin gidan nan, kuma sai surutu take kamar ma ba ita ba. Saɓanin a yadda na santa lokacin da ta zo gidan, ko uffan ba ta iya cewa, daga um sai um um shine abun da ke fitowa daga bakinta. Hannu Siri ta saka tare da dafe kanta da ke jujjuya mata. A hankali ta shiga furta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma Azumi ta gama da mu. In dai abun da nake zargi ya tabbata, to tabbas Azumi ita ce 'yar leƙen asirinsu da ke fitar da sirrukan gidan. Cike da mamaki Abu ke sauraron kalamanta, sai da ma ta kai ƙarshen maganarta sannan ta ce, me yasa kika ce haka? Dama kina zargin ta ne? Amma na kamar ma kuna zaman lafiya da ita. Hawaye na kwaranyowa akan fuskarta ta shiga faɗin, Umma, muna cikin tashin hankali in har ya kasance Azumi ita ce take shirya maƙarƙashiyar a cikin gidan nan. Dafa kafaɗar ta Abu ta yi, ki sanar da ni abin da kike yasa kike zargin ta, ina so in ji ko zan iya taimaka muku. Duk da tana cikin mawuyacin hali na firgici, haka ta zauna ta kwashe dukkan abun da ke wakana a cikin gidan ta sanarwa ummansu. Abun mamaki, tana kai ƙarshen magana sai ta ga Abu na murmushi game da girgiza mata kanta. Umma, ko kin gano wani abu a kanta ne? Na ga kina murmushi. Akwai wani abu da nake so na sanar da ke Sirish. Shi ɗan adam ba abun yarda ba ne, ba komai zai sa ki yi kokonto akan Azumi ba face yarda da kuka yi da ita. Ta ko'ina Azumi ta gama da ku, ta yi siye zuciyoyinku ta hanyar kyautatawa da take yi muku. Shi mutum mai son ɗaukar fansa zai iya yin ɓadda kama ya shiga jikin maƙiyansa har na tsawon shekaru yana yi musu bauta ba tare da gajiyawa ba, yayin da yake shirya musu maƙarƙashiya ba tare da sun ankare ba, har sai ranar da ya tarwatsa su gaba ɗaya tukunna zai bayyana kanshi. Yanzu kin ga gaba ɗaya ta gama sanin sirrukanku. Dakatawa Abu ta yi da yin magana, ta jinjina wa Azumi sosai, ta iya shirya tuggu, domin dai ta ƙware a shirya tuggu. Gaskiya Sirish, dole ki taka tsantsan, don wallahi in har ya kasance zargin da muke ya zama gaskiya, to fa Azumi ba ƙaramar shu'uma ba ce, kuma za ta iya kashe duk wanda ya gigin tona mata asiri. A yadda ta faro shirinta na tsawon lokaci, yanzu ba za ta bari wani ya fallasa ta ba. Amma Umma, ni ban san ya zan yi ba, abubuwa sun yi min yawa a kaina. Ta yi magana damuwa na ƙara bayyana akan fuskarta. Dafa kafaɗar ta Abu ta yi, ni dai shawaran da zan baki shine ki samu wani babba ki sanar da shi komai dangane da ita. A ruɗe Siri ta ce, wa zai yadda da ni Umma, idan har ma na faɗi cewa Azumi ‘yar uwar Sayyadi ce kuma ina zarginta da mutuwar Junaid? Tabbas kuwa babu wanda zai yadda da ke a halin yanzu. A ƙarshe ma reshe ne zai iya juyewa da mujiya. Za ta iya ɗaura miki laifin, kin san fa shi mugun mutum hatsari ne da shi. Balle su da suke da tsafi. Duk da dai mu mun dogara da Allah ne, babu ja kuma babu ja da baya, Allah shi zai ba mu kariya. Yanzu ya zan yi? Ina so na ci gaba da bincike a kanta saboda ina so na tambaye ta dangane da zoben Junaid da ke a wurinta, me ya kai shi cikin kayanta. Na ce miki kar ki kuskura ki ce za ki nuna cewa kin san wani abu game da ita. In ba haka ba za ta yi miki mummunan illa ne. Ni dai shawaran da zan baki a yanzu, ki damƙa binciken nan a hannun ɗaya daga cikin mutanen gidan nan. Zai fi miki sanar da daɗin ku. Zan ma yi mishi magana, na san zai yarda da ni sosai. Shikenan Umma, yanzu zan iya zuwa ɗakin ta in kwanta? Me zai hana? Amma dai ina ƙara jan kunninki a kanta. Kar ki kuskura ki tsananta bincike a kanta, dan za ta gano ki ne. Gyaɗa kai Siri ta yi tare da saukowa daga saman gado ta nufi hanyar fita daga ɗakin.
Riko handle ɗin ƙofa ta yi, bayan ta fita ta ja ƙofa ta rufe. Gyara kwanciya umman sun ta yi saman gado. Ita kanta abun ya razanar da ita ta yadda aka yi har 'yar uwar Sayyadi ke aiki a cikin gidan. Da ƙyar bacci ya awon gaba da ita. Tafiya Sirri take kamar wadda aka zare wa lakar jikinta, komai ya riga da ya tsaya mata cak. Don abun ya girmi tunaninta. A ƙofar ɗaki Azumi ta tsaya, gabanta na faɗuwa, a hankali ta furta, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Tana kai ƙarshen addu'ar ta tura ƙofa ta shiga daga ciki. Abun mamaki, bata samu kowa a cikin ɗakin baranta ne bata cewa ko dai ta shiga toilet ne. A wata irin na Serish, maimakon ta bi abun da ummansu ta sanar da ita, sai ta soma tunanin yin bincike a cikin ɗakin, don a ƙagare take da ta gano gaskiyan wace ce Azumi. A gaban bedside drawer ɗinta ta tsuguna, jikinta na kirma, ta shiga bubbuɗe drawer chest ɗin. Yawanci duk tarkace ne na magunguna, sai 'yan ƙulle-ƙulle kamar na maganin zafi. Gida na ƙarshe ta bincika, a nan ne ma ta ga abin da ya ɗaure mata kai. Ƙura idanuwa ta tana kallon galleliyar waya da ke ajiye a wurin, ƙirar iPhone 13 Pro Max. Bata san lokacin da ta furta, "Ya Allah, dama Anty Azumi tana da waya? Amma me yasa ban taɓa ganin wayarta a hannunta ba?" Ta ƙarasa magana tare da zura hannuwanta ta ɗauki waya. Ta kunna power ɗin, nan take ta haske haske ya kawo. Gabanta ne faɗi ganin hoton da ke a jikin wallpaper ɗin, ba kowa ba ne face fuskar Harun da ‘yar ƙuruciyar shi. Nan fa ta shiga ruɗanin abun al'ajabi da take gani. Menene alaƙarta da Harun da har ma ta ɗaura hoton shi a fuskar wayarta? Dama ta jima tana zargin Harun ba mutumin kirki ba ne, ko dai haɗa shi a tare suke shirya maƙarƙashiyarsu ne, ko dai dama komai nasu tare ne suke yi ne. Tana cikin wannan wasiwasin kira ya shigo cikin wayarta da baƙuwar lamba. Kwata-kwata babu sautin ringing, an sanya wayar a silent yadda ko an kira ma ba za a ji kiran ba. Serish da karambani sai ta ɗaga kiran tare da kara wayar a kunnenta. Shiru tai tana jiran jin wane ne zai magana. Cikin harshen Fulatanci ta ji ana magana. Gashi ita bata iya yaren ba. Tunani ta shiga yi, dama Azumi ba Fulatana ce? Dama ta taɓa ganin zanen kalangu a gefen fuskarta. Tana cikin wannan zancen zucin ta jiyo takun tafiyar mutum yana tunƙaro ɗakin. Ba shakka Azumi ce. A tsananin tsorace sai ta katse kiran, gashi wayar ma akwai password. Babu yadda za a yi ta goge kiran da aka yi. Dole idan aka shiga call log a gane cewa an ɗaga kira da aka yi. A matuƙar firgici sai ta tura wayar a cikin durowa ɗin. Duk ta bi ta ruɗe, ta rasa inda za ta dosa. A ƙarshe ta faɗa toilet ta rufe tana faman sauƙi ajiyar zuciya. Jijiyoyin wuyanta duk sun bi sun fito saboda tsabar tsoro. Ta yi da na sanin ɗaga kiran wayar Azumi da ta yi. A hankali Azumi ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. Jikinta sanye da baƙaƙen kaya, jallabiya ce tare da mayafinta, kamar wadda ta je unguwa. Zama ta yi daga gefen gado tare da kai hannuwa jikin durowa ɗin ta ɗauko wayarta. Danna ta ta shiga yi kafin nan ta danna call. Sai da ke laɓe a cikin toilet ɗin, da alama mutumin da ya kira Serish ta ɗaga shi zai za Azumi za ta kira. Addu'a Sirri ta shiga yi, hannunta na kirma, ido yana raina fata. Tuni zufa ta wanke mata fuskarta, ga fitsari da ya biya matse ta. Tana ta jin ne kamar ma fitsarin nan ba fita yake yi ba. Ta kasa tsugunawa kuma ta yi fitsarin, gudun ma kada ma Azumi ta ji ƙarar fitsarinta. Ba ƙaramin haushi Sirri ta ji ba lokacin da Azumi ta soma magana cikin harshen Fulatanci. Ta so a ce da yaren Hausa ta yi maganar don ma ta samu ta ji abin da za ta ce. Yanzu ta ƙara ƙarfafa zarginta akan Azumi, domin dai Azumi ta yi yaren Fulatanci ne wanda ita kuma ba ta jin yaren Fulatanci. Wanda ni kuma munafurci da gulma haramun ne. Balantana an faɗa muku abin da nake ji, she Fulanin su fassara. To amma ina ba kyau. Ɓangaren ƙarfe 10 da mintuna kamar 11 PM. Jami'an da Ejiya ɗin ya sanya su tsare grab ɗin Junaid sun yi babban ɓadda kama yadda ka san ba sojoji ba. Kowannensu na sanye da kaya namu na Hausawa, riga da wando na yaji. Ɗaya daga cikinsu yana zaune a saman dogon benci yayin da ɗayan ke tsugune a gaban bencin gefen shi. Kayan shushaina ne. Yana ta goge ma na saman bencin takalmin shi. Da yake akwai hasken street light, ba komai suke jira ba face wannan mai zuwa yana yin zarya a kabarin nashi. Bisa command ɗin da Ejiya ɗin ya ba su na su sanya idanuwa a kan shi, idan ya ƙaraso su sanar da shi yana so ya ga ko wane ne. Suna zaman jiran zuwan shi, ai kuwa cikin sa'a ƙarfe 10 na bugawa da wannan mintuna kamar yadda ya saba zuwa, sai motar nan kiran Benza.
Ta shararo da gudu zuwa titi. Tun kan ya ƙaraso, ɗaya daga cikin sojojin wanda ke zaune a saman benci ya ce, "Gashi nan, ya kamata mu sanar da Iziyar tun kafin ma ya kubce mana." Wanda ke goge mishi takalmi ya ce, "Sai mun yi taka tsantsan, if not zai gudu ne." Ko da ya ƙaraso wurin kabarin, slowly ya parking ɗin motar a gefen titi ba tare da ya fito ba. A hankali sajan ɗin da ke zaune a saman benci ya ɗauko wayar shi tamkar yana danna ta. Message ya tura a Iziyar. Bayan ya kammala tura saƙon, ya mayar da wayar cikin trouser ɗin shi. Bude murfin motar ya yi tare da saukowa daga cikinta kamar ma Bude murfin motar ya yi tare da saukowa daga cikinta kamar ma yadda ma ya saba zuwa, haka yau ma ya zo. Ya sanya face mask akan fuskar shi yayin da idanuwan shi ke sanye da glass baki. Jikin shi na sanye da crazy jeans tare da t-shirt purple. Tafiya ya so mai har zuwa gefen bishiyar nan inda aka kewaye kabarin Junaid. Tsayawa ya kamar ma mai neman wani abu, har da ma riƙe ƙugu. Kusan mintuna 5 kafin ya soma zagaye bishiyar yana jingina kanshi. Ko in ce yana jinjina kanshi. A littafin da ya gabata, ko in ce a littafin da zai gabato, za mu dakata a nan. A littafin da zai gabato za mu ɗaura muku. Littafin ya samu rubutu daga Boss Bature, wanda ni Sadiq Namiji wanda ke karanto muku, ko kuma mutantane kuke saurare na. Yawa, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Excellency, afuwan, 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 afuwan.